Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon bidiyon mu na yau. To a yau bidiyon namu na yau zai nuna mana wata hanya ne da za ka iya downloading ɗin application na kuɗi kyauta. Kuma wannan application ɗin ko da ba a yarda da ka downloading ɗinsa ba a cikin ƙasar ka, misali a Play Store ka je ka yi searching ka ga ba za ka iya downloading a cikin ƙasar ka ba. To wannan hanyar da zan nuna mana za ta baka dama ka yi downloading ɗinsa, sannan ya shigo cikin wayarka ka yi amfani da shi. Kuma ko da ka yi downloading ɗin application yana baka matsala a cikin Play Store, za ka iya yin amfani da wannan hanyar ka ɗauko wannan application ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Don ganin yadda ake yi, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. To abin da za ka fara yi shine za ka fara shiga browser ɗinka wadda kake amfani da ita. Maybe ko kana amfani da Chrome browser ne ko wace irin browser dai kake amfani da ita, za ka buɗe ta. Dan ni ina amfani da Chrome browser ne, shi yasa zan buɗe Chrome browser nawa. Kai ma sai ka buɗe, idan Opera ce, idan Firefox ce. A nan abin da za ka rubuta shine sai ka rubuta APK pureapp.com, gashi nan ya fito ma. Sannan kada ka damu ko baka gane ba, zan ajiye ma sunan website ɗin a cikin description na wannan bidiyon ta yadda za ka bi ka yi da ka searching ta abin da kake buƙata ka searching. To daga nan bayan ya buɗe ma, za ka ga alamar searching ɗin nan kamar haka, sai ka danna ta. Bayan ka danna ta, a nan gurin za ka yi searching ɗin dukkanin wani application da kake buƙata. Yanzu misali bari mu searching, za mu ɗauko application ɗin WhatsApp FM. To a nan misali sai ka danna searching, kun gan shi nan, gashi nan ya fito. To a nan sai ka ɗan yi searching, sa'an nan kuma ka ɗan jira shi, za ka ga ya kawo ma WhatsApp FM da kuma WhatsApp ma kala kala dai, ga su nan. Kun gan su nan? Kun gan su nan? To haka nan. Kuma haka nan kamar application ɗin Vidmate, mun san da yawa idan kai downloading a cikin Play Store za ka ga ba asalin Vidmate ba ne ba. To amma a nan idan kai searching ɗin Vidmate, zai baka dama ka ɗauko wannan Vidmate ɗin na asali wanda ake amfani da shi wajen downloading ɗin bidiyo. Kun gan shi nan, misali yanzu kamar in haka. Gashi nan, misali sai ka sa Vidmate APK. To a nan ma zai baka dama ka ɗauko application ɗin. Misali yanzu sai in sa Vidmate kawai a phone. Kun san wannan application a wannan website ɗin yana da ƴar talla ne haka, dole za ka yi haƙuri da waɗannan ƴan tallukan da suke hasko maka. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, wannan ita ce kowa yanda ya sani, wannan shine fuska na Vidmate, ko in ce icon na Vidmate. To don haka dukkanin wani application da kake so ka ɗauko, za ka zo wannan cikin sauƙi za ka yi downloading ɗinsa. Bayan ya sauko sai ka shiga Chrome a nan, bayan ya sauko ma a cikin wayarka sai ka shiga nan gurin inda aka rubuta download. Kana danna zai nuno ma wannan application ɗin, sai ka danna ka yi installing ya shigo cikin wayarka, ka buɗe ka fara amfani da shi. Kuma wannan zai baka dama, kamar yadda na faɗa a baya, idan application yana baka matsala da ka ɗauko a Play Store, idan ka zo nan ka ɗauko shi, to ba zai baka wannan matsala ba. Idan application a Play Store ka ɗauko shi, sai aka nuna za ka ɗauko, aka nuna ma na kuɗi ne, to idan ka zo nan za ka ɗauko su cikin sauƙi ba tare da ka biya komai ba. Da haka wannan shine bidiyon namu na yau. Idan har ya burge ka, kada ka manta ka yi sharing, ka yi like ga dukkanin 'yan uwa. Na gode.